A labaran na yau za ku ji cewa hukumar kula da yaɗuwar ƙananan makamai ta ƙasa ta gana da masu ruwa da tsaki a jihar Kano akan yadda za a tsalar yaɗuwar makamai a ƙasar nan. Sannan gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin magance matsalar masu gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa kai tsaye a cikin shirinmu na labarai daga nan NTA Kano. Sunana Sadiq Musa Gawuna, zan karanto labaran. Gwamnatin jihar Kano ta kammala dukkan shirye-shiryen rabon kayan abinci iri-iri ga marasa ƙarfi yayin da ake tunkarar watan azumin Ramadana. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da limaman masallatan Juma'a daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Abdullahi Mustapha na da cikakken wannan rahoto.
Wannan shine karo na biyu da gwamna ke yin taro da limaman Juma'a tun rantsar da shi a watan Mayun shekarar da ta gabata. Wani ɓangare ne na ganawa da masu ruwa da tsaki don tattauna hanyoyin da za a fita daga matsin tattalin arziki da jama'a ke ciki da kuma lalacewar tarbiyya tsakanin matasa.
Duk mutumin da ya kaddara abin da Allah ya kaddara, ya darata abin da Allah ya darata, to zai samu abin da yake samu a fadar Allah ba tare da wahala ba.
Mun yi la'akari da irin wannan wahala da muka shiga, wacce yake wannan tashin farashin abinci da ma wahalar samun abincin kansa.
Ya bayyana shirin da gwamnatinsa ke da shi na tallafawa marasa ƙarfi da kayan abinci, musamman a yanzu da watan azumin Ramadan ke karatowa. Ya ba da tabbacin cewa za a ɗau dukkan matakan da suka kamata domin ganin cewa an kaucewa yin kwana da kayayyakin da kuma sauran nau'o'i na aikata ba daidai ba a yayin rabon kayan abincin. Bayan nan ya sanar da wani shiri na raba abincin shan ruwa a wuraren ibada a yayin wata na azumin mai kamawa.
Sannan mun yi shawara, muna so za mu gyara dukkanin masallatan Juma'a da suke cikin wannan jiha.
Bayan yin addu'o'i, limaman sun kuma ba da tabbacin yin dukkan abin da ya kamata wajen tallafawa gwamnati, musamman wajen ba da shawarwari na gaskiya. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A ƙoƙarinta na daƙile yaɗuwar haramtattun makamai a ƙasar nan, cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa ta ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a arewa maso yamma ya kawo ziyarar aiki Kano domin ganawa da masu ruwa da tsaki. Aminu Umar ya bamu rahoton cewa taron tattaunawar na wuni ɗaya ya samu halartar hukumomin tsaro, iyayen ƙasa da kuma ƙungiyoyin mata da matasa. Ga cikakken rahoton nasa.
Alƙaluman baya-bayan nan na nuni da cewa akwai ƙanana da matsakaitan makamai kusan miliyan 10 da ke yawo a yammacin Afirka, inda kashi 70 daga cikinsu aka ce sun kasance a Najeriya, duk a hannun mutanen da ba su dace ba. An kuma alaƙanta hakan ga ƙaruwar aikata laifuka da tashe-tashen hankula a ƙasar nan, tare da yawaitar 'yan bindiga a arewa maso yamma. A karo makamai ta ƙasa, reshen arewa maso yamma na ziyara a Kano a wannan karon da nufin wayar da kan jama'a kan muhimman ayyukan cibiyar da kuma buƙatar taka rawa wajen ganin cewa an cimma burin kafuwar cibiyar.
Sarakunan gargajiya za ka ga cewar akwai sarki, akwai hakimai, akwai digatai, akwai masu unguwanni, akwai masu sarakunan al'ada. Waɗannan su ne suka fi kowa kusa da jama'a kuma sun fi kowa tara labarai.
Saboda haka idan ana so a samu nasara, a shigo da su ciki.
Coordinator yankin Arewa maso Yamma na hukumar, Air Vice Marshal Haruna Umar Muhammad, ya shaidawa mahalarta taron cewa gudunmawar da suke bayarwa wajen ganin Najeriya ta kasance mai cike da zaman lafiya tana da matuƙar muhimmanci wajen taimakawa cibiyar.
Allah da dama ƙwayoyi da waɗannan ƙanana da matsakaitan makamai su ne suka addabe mu. In Allah ya yarda, ƙoƙarin da ita wannan cibiya take, ana daƙile ta, ana daƙile waɗannan ƙananan makamai da ke yaɗuwa a cikin al'umma da ba bisa kan ƙa'ida ba.
Sauran masu jawabai sun jaddada buƙatar ƙara mai da hankali kan nemo hanyoyin hana fasakwabrin makamai da kuma mahimmancin shigar da 'yan ƙasa domin taka rawar gani a ƙoƙarin da hukumar ke yi na cimma manufofin da suka sanya aka samar da ita. Aminu Umar a labaran NTA.
To nan kuma har yanzu dai tsugunne bata ƙare ba dangane da takaddamar da take tsakanin ƙungiyar dillalan magunguna ta ƙasa reshen jihar Kano da kuma hukumomin gwamnati, yayin da har yanzu shaguna a kasuwar sayar da magunguna ke ci gaba da kasancewa a rufe. A rahoto mai zuwa, Aminu Umar ya rawaito cewa ana sa ran tattaunawar da ɓangarorin biyu za su yi za ta iya warware saɓanin da ke tsakaninsu domin samun zaman lafiya.
Tun da farko dai kasuwar maganin ta kasance a Sabon Gari, inda daga baya aka dawo da su wannan wuri da ke a Malam Ƙato. An shafe fiye da shekaru 10 ana takaddama tsakanin ɓangarorin biyu, inda dillalan suka ƙalubalanci tilasta musu barin wurin a gaban kotu, wanda daga bisani aka kori wannan da umarnin. Kimanin makonni 2 kenan shagunan na ci gaba da kasancewa a rufe, lamarin da ya shafi shagunan sayar da magunguna a cikin birni. Esther Adewoye tana gudanar da ƙaramin kantinta a Gawuna da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Ita dai lamarin bai yi mata daɗi ba, domin kaya sun ƙare ga kuma ƙarin farashi, lamarin da Imrana ya ce bai yi daɗi ba.
Kuma no need a ce ka je za ka je asibiti ka siyo kaya ko asibiti wurin mai kemis siya, bai yiwu, sai dai patient an rubuta masa kati. A asibiti babu, kuma yanzu nan kemis nan ma babu. Ba sai ka ji gaba ɗaya abin bai maka daɗi ba.
'Yan kasuwar da ba su yarda su koma sabon wurin ba har yanzu suna fatan cewa gwamnatin jiha za ta sanya baki. Hukumomin kuwa har yanzu sun dage cewa dillalan sai sun koma cibiyar da aka keɓe da ke a Ɗangwauro.
An kai ka san cewa NAFDAC hukuma ce ta gwamnati, an kafa ta, doka ta kafa ta, kuma tana bin doka. So tunan babu wata kotun nan ta fito ta hana NAFDAC ko ta abin nan PCN making sure cewa wa'annan mutane sun koma nan wurin da ya kamata su koma a Ɗangwauro. So haka muke, position din NAFDAC kenan.
Bisa bayanai da muka samu cewa akwai waɗanda suke samun izini daga hukumomin gwamnati suna zuwa suna ɗauke magungunansu daga wannan guri zuwa gurin da aka ce su koma. Aminu Umar a labaran NTA.
To an gaida Aminu Umar. Masu kallon mu, labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan NTA Kano, ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. A wani ɓangare na ɗaukar matakan tabbatar da bin ka'idar taswirar tsara birnin Kano da kuma duba ayyukan masu gina haramtattun gine-gine, gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da wani kwamiti na musamman wanda zai baiwa gwamnati shawara kan yadda za a magance wannan matsala. Manajan darakta a hukumar kula da tsara birane ta jihar Kano, Ibrahim Yakubu Adamu, shine wanda ya ƙaddamar da wannan kwamiti a madadin gwamnatin jihar Kano. Murtala Abdullahi Hamza na da wannan rahoto.
Tun lokacin da ta kafa wannan manufa, hukumar Adamu ya ce kwamitin na da alhakin bijiro da hanyoyi da shawarwari yadda za a dawo da asalin jadawalin tsarin birnin Kano da kuma bawa gwamnati shawara kan yadda za a samar da sabbin tsarin gine-gine a cikin birnin Kano.
Wa'annan yanka fulotai da ake na awon igiya, idan aka bari suka ci gaba, za a ga cewa a unguwanni Sun zo sun tashi babu tsari, kowanne ya zama ci barkatai. Sannan kuma matsalolin da ake gudu idan gobara ta taso, idan wasu abubuwa na emergency sun taso, sai gaba inda ma za a iya gwamnati za ta kai wannan gudunmawarta ko ta kai a ceto ko wani abu.
Shugaban hukumar kuma ya shawarci al'umma da su kaucewa yin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, domin duk wanda aka samu da wannan laifi zai fuskanci doka kuma a rushe ginin ba tare da biyan diyya ba. Murtala Abdullahi Hamza, labaran NTA.
To yanzu kuma sai kanun al'amuran wasanni wanda wakilinmu na wasanni ya haɗa mana.
Katsina United ta doke Kano Pillars da ci 3-2 a gasar Premier League ta ƙasa. 'Yar wasan karate ta samu lambar yabo na zinare a gasar 'yan sanda. Liverpool ta doke Southampton da ƙwallo 3-0. Andy Murray ya fice daga gasar ATP Dubai Tennis Championships.
Sai kuma rahoton masana kan yanayi da ake sa ran tashi da shi gobe a nan Kano da ma waɗansu birane na ƙasar nan. To masu kallon mu duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen jirin rahotannin namu, sai dai kamar kullum kafin mai sallama yau ma muna ɗauke da shawarar masana. Shan isasshen ruwa sosai lokacin zafi yana taimakawa wajen ƙarfafa jiki tare da samarwa ƙwaƙwalwa ingantacciyar iska. To jama'a, mu ci gaba da kasancewa da NTA Kano. Ma'assalam.
On the news tonight, National Center for Control of Arms engaged stakeholders in Kano on how to address the proliferation of arms in the country. Kano State government vows to check activities of developers of illegal structures. Plus, end to feud between drug dealers and federal government in sight as state government set to intervene. Good evening and welcome to the news at 7. I am Muhammad Ibrahim Salihu. Kano State government is finalizing arrangements for the distribution of assorted food items to less privileged ahead of the holy month of Ramadan. Governor Abba Kabir Yusuf stated this during a meeting with imams of Juma'at Mosque from the 44 local government areas of the state. Abdullahi Mustafa has the report.
This is the second meeting of the governor with imams of Jumar Mosque since assumption of office in May last year.
It is in furtherance of discussions with stakeholders on ways out of the prevailing economic hardship and high rate of moral decadence among youth.
I have every belief that they are going to take action to ensure that they give all the necessary contributions on whatever we discuss. So I'm very, very positive that there will be changes generally in Kano State.
While appealing for more prayers and preachings at places of worship, Governor Abba Kabir Yusuf disclosed plans to support the less privileged with assorted food items, especially now that the holy month of Ramadan is around the corner. He assured that necessary measures will be taken to avoid diversion and other irregularities in the course of the distribution exercise. Additionally, he disclosed special arrangement is being made to provide fast-breaking meals at places of worship during the holy month. In addition to prayers and preachings, the Imams assured of necessary support to the government through sincere advice to those in the position of authority. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
In line with its core mandate of curtailing the spread of illicit arms, the National Center for the Control of Small Arms and Light Weapons of the Office of the National Security Advisor, Northwest Office, has taken its crusade to Kano. Aminu Umar reports that the one-day interactive session has in attendance security agencies, traditional institutions, women and youth groups, among others.
Latest data shows that there are about 10 million small arms and light weapons circulating in West Africa, 70% of them said to be in Nigeria, all in the wrong hands. This is largely responsible and violent conflicts in the country, with banditry becoming rampant in the northwest. For the second time within 3 months, the Northwest Office of the National Center is visiting Kano. This time is on a mission towards sensitizing people on the center's core mandate and the need to take active part in making sure that the goal is achieved.
If you analyze the issue of security, the emir seems to have the more information from all angles rather than any other person. So in this respect, people given this lecture should expand their lectures to every emirate.
The Northwest Coordinator of the center, Air Vice Marshal Haruna Umar Muhammad, told the participants that their contribution towards making Nigeria safe is critical towards helping the center address the circulation of illicit arms that continue to pose threat to the national security.
Illicit small arms and light weapons, then drugs. In as long as we will do away with drugs, illicit small arms and light weapons, by the grace of Almighty God, we will have a better society.
Other speakers emphasized on the need for more emphasis on finding ways of preventing people from arms smuggling and the importance of citizens' participation through taking ownership of the center's mandate. In Kano, Aminu Umar, NTA.
The last has not been heard about the feud between the Nigerian Association of Patent and Proprietary Medicine Dealers in Kano and the government agencies, as the shops in the drug market are still under seal, with agencies insisting that the dealers must move to the new location. Once again, Aminu Umar, who has an update, reports that the directed to resolve the difference for more peaceful partnership that will promote public safety.
The drug market was earlier situated at Sabon Gari and was moved to this location at Malam Kato. The dispute between the two parties has been on for more than a decade, with the dealers challenging the relocation order before court. However, their case was struck, which paved the regulatory agencies to begin enforcement. For about 2 weeks now, the shops are still under seal, affecting drug distribution in the city. Esther has not been easy as she ran out.
Although I used to have in carton, but now, years ago, almost all the drugs I have at home has finished, almost finished, getting finished. And the little one we are buying, they are still increasing money.
Sai dai patient an rubuta masa kati.
It is disheartening a prescription will be issued to a patient. There is neither drugs in the hospital nor in the chemist.
The marketers who are not willing to move to the new location are hopeful that the state government will intervene.
According to what we discussed with the government, there is an arrangement to leave this place for another place. So as such, if that agreement is done and is signed duly by both parties, I think the person who is responsible
insists that the dealers should move to the coordinated wholesale center located at Dangoro.
The court has given a very clear verdict for authority that reversed that verdict. So
we are able to get.
You're watching the news on NTA Kano. The news continues shortly. Welcome back. As part of measures to ensure compliance with the city master plan and check the activities of developers of illegal structures, Kano State Government has inaugurated a special committee that will advise the state on how to address this challenge. Managing Director, Kano State Urban Planning and Development Agency, Ibrahim Yakubu Adamu, inaugurated the committee on behalf of the state government. Murtala Abdullahi Hamza has the report.
Addressing challenges of developers of illegal structures is top on the agenda of the current administration in the state since assumption into office in 2023. To achieve this, Kano State Urban Planning and Development Agency, KNUPDA, inaugurated a special committee that will check these illegal activities. The managing director of the agency, Ibrahim Yakubu Adamu, says the committee is mandated with the responsibility to come up with measures and suggestions on how to bring back the original Kano Master Plan and to also advise government on how to create layout in the state.
When we are on board, we initiated this committee because of the excesses we found in respect of these private layouts. So it's just a bastardization of lands and improper planning, which culminates to many problems. So in view of that, we have to call the relevant stakeholders in respect of the layout planning, and even they themselves, the private developers, we engage them, and out of that, they even nominated two of their representatives to participate in this committee.
The managing director also advised the public to avoid erecting illegal structures, as anyone found wanting will face the law and the structure will be demolished and nothing will be paid compensation. Murtala Abdullahi Hamza, NTA News.
And now to sport, where we join our sport correspondent with happenings in the world of sport.
Katsina United beats Kano Pillars 3-2 at the ongoing Nigerian Professional Football League. Karate athlete wins gold and silver medal at the Police Games. Liverpool beat Southampton 3-0. Andy Murray is out of the ATP Dubai Tennis Championships.
Next is weather forecast for Friday, 1st of March 2024 in Kano and other selected cities. This brings us to the end of our today's bulletin, but before we round up, here is our expert message. Drinking enough water during hot season is very important as it helps in hydrating the body and supplying oxygen to the brain. That is it on the news. Thanks for staying with us. Good night.